A matsayin ɗaya daga cikin ƙudurorin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa, Kayode Egbetokun, na inganta walwalar jami'an rundunar, ya raba cekin kuɗaɗe na sama da naira miliyan 16 ga iyalai 15 na jami'an da suka rasa rayukansu a yayin gudanar da aiki. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Balarabe Maikaba, wanda ya gabatar da cekin a madadin babban sifetan 'yan sandan, ya ce tallafin na da manufar sauƙaƙa wahalhalun da iyalan ke fuskanta. Ya kuma ce rundunar ba za ta manta da irin ɗimbin gudunmuwar da iyayensu suka bayar ba wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar nan.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da hukumar 'yan sanda take yi domin sauƙaƙa raɗaɗi ga fama ga iyalai da suka rasa breadwinners ɗinsu wanda suke kula da su.
CP Maikaba ya kuma shawarci waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da kuɗaɗen.
Abin da za a baku, da Allah ku yi amfani da shi judiciously domin bunƙasa ilimin 'ya'yanku, wani ku investing ɗin shi wisely yadda zai amfane ku kuma ya amfani zuri'a da su wa'annan mamata suka bari.
Wasu daga cikin iyalan da suka amfana sun gode ma babban sifetan 'yan sandan bisa tallafin, abin da suka bayyana cewa zai samar da sauƙi ga wahalhalun da suke fuskanta.
Wannan gudunmuwa da suke badawa, alhamdulillahi, yana ɗan taimaka mana ta yanayin duba da yadda halin rayuwa yake ciki yanzu. Muna samu muna tallafa masu iyalan marigayi da kuma iyayensa waɗanda nauyinsa ya rataya a wuyansa muna.
Wannan kuɗi da aka bayar, waɗansu waɗanda ba su da sana'a da suke yi za su sun riga sun samu jari kenan. Mu kuma da mu already dama muna kasuwa, mun ƙara samun ƙwarin gwiwa da za mu ƙara ci gaba da kasuwancin mu kuma mu riƙe ƙannen mu.
Daga Gusau, Murtala Bala, labaran Taɗa Afirka.